Tun bayan sace ɗalibai da 'yan bindiga suka yi a jihohin Kebbi da Niger gami da jihar Kwara, gwamnatoci suka fara ɗaukar matakai na rufe makarantu saboda magance duk wata barazana da ka iya tasowa wanda zai iya shafar makarantun. Babban abin da ya haifar da abin mamaki shine yadda gwamnatin tarayya ta sanar da rufe makarantun haɗin gwiwa guda 41 a faɗin Najeriya, abin da ya sa wasu ke ganin ko akwai kasawar gwamnati wajen magance irin waɗannan hare-hare, tunda yanzu kam ta miƙa kai bori ya hau. Babu dai bayanai da suka nuna cewa akwai wasu jihohi da ke fuskantar barazanar sace ɗalibai, kuma jihohin ba su alakanta matakin da wasu bayanai na sirri da suka samu ba na watakila za a samu yiwuwar kai hare-hare a makarantu. Wannan yasa harkokin ilimi ya shiga halin ni'yasu tare da haifar da koma baya, musamman a yankin arewacin Najeriya. Malam Ardo Cindo Abubakar tsohon baturen ilimi ne a ƙaramar hukumar Gombe.
Yara za su dawo gida, idan sun dawo gida kuma ba san yaushe za a sake buɗe makarantun ba. To kaga jan watanni ko kuma kwanaki da za a yi makaranti a rufe, yara ba sa zuwa makaranta, ba sa aikin komi, balle ta nema a irin halin da ake ciki yanzu ana karatun ma yaya bare ba a karatun. To wannan abu sai dai kawai Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, don sai mutum ya rasa yadda zai fassara abin. Amma ni a nan shawarar da zan bayar shine duk makarantun da aka rufe, to sai jihohi su yi ƙoƙari a nan garuruwan nasun a buɗe wasu makaranti, ko makarantun yamma ko makarantun dare, don a rinka koyarwa yara.
Shi kuma Abubakar M. Kareto, wani mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, na ganin matakin a matsayin wanda zai ƙara jefa yankin arewacin Najeriya cikin ƙarin matsaloli da koma bayar ilimi.
Ƙididdiga daga UNICEF su National Bureau of Statistics duk sun nuna cewa a cikin yara da ba su zuwa makaranta, wato abin da ake kira out of school children, kaso 70 da sama duka daga arewacin Najeriya suke. Kuma wannan rashin tsaro na makarantu da kuma firgita da rufe makarantu duk ya shafi arewa ne, a daidai lokacin da arewa tana ƙoƙari ta cike gibi na bambancin karatu na zamani tsakaninmu da kudu, kuma gashi wannan abin ya zo ya faru. Abin tashin hankali ne. Ya kamata gwamnatoci su tashi tsaye su maganta wannan rikicin 'yan bindiga. Ya kamata a nuna musu cewa gwamnati ta fi ƙarfinsu, don idan suna sa ana rufe makarantu zai nuna cewa suke da nasara wanda ba wanda zai so hakan.
Yanzu haka dai hukumomin tsaro na faɗi tashin ganin an ceto ɗaliban da aka sace, inda wasu bayanai suka nuna cewa 'yan bindigar sun fara tuntuɓar wasu iyaye a jihar Kebbi don faɗa musu abin da za su yi na biyan kuɗin fansa ko kuma wata buƙata daban. Wannan lamari ya sake jaddada raunin tsaro a makarantu, musamman a yankunan karkara da ba su da kariya na dindindin, abin da ya sa iyaye da masana ilimi ke kira da a ɗauki matakan gaggawa domin kare rayukan ɗalibai da tabbatar da ci gaban ilimi a ƙasar. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.